Shugaban ƙasar Najeriya ya naɗa Dr. Olayemi Michael Cardoso da mataimakansa, wato Mrs. Emem Nnana Usoro da kuma Mr. Muhammad Sani Abdullahi Dattijo da Mr. Philip Ikeazor da Dr. Bala Muhammad Bello a matsayin waɗanda za su jagoranci Babban Bankin Najeriya na CBN. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Dr. Olayemi Michael Cardoso a matsayin sabon gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN na tsawon shekara 5 da zarar Majalisar Dattijan ƙasar ta amince da shi. Bayanin ya ce shugaban ƙasar ya ɗauki matakin ne bisa dogaro da sashe na 8(1) cikin baka na dokar Babban Bankin Najeriya ta shekara ta 2007, wadda ta baiwa shugaban ƙasar ƙarfin ikon naɗa shugaba da mataimaka huɗu na Babban Bankin na Najeriya. Sanarwar ta kuma bayyana sunayen wasu mutane huɗu da shugaban ya amince da su domin naɗawa a matsayin mataimakan gwamnan Babban Bankin na Najeriya. Mataimakan sun haɗa da Mrs. Emem Inhana Usoro da Mr. Muhammad Sani Abdullahi Dattijo, sai kuma Mr. Philip Ikeazor da kuma Dr. Bala Muhammad Bello. Idan za a iya tunawa dai, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da Godwin Emefiele, wanda kuma yanzu haka yake fuskantar tuhuma daga gwamnatin tarayya. To a biyo ma cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma wani sabo da dumaduminsa daga tashar mu ta ARA Digital.